عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقداب فريد داري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على جبران نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد سدد الله خطانا. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 111 insha Allah a cikin Raimahu. Allah ya taimake mu. Muna magana akan zikirin Allah. Zikiri yadda mutum da ya riski rayuwarsa ta zamo sarmadiya cikin ambaton Allah bayan mutum ya ahabul ibadi ilallahi a dawama hawayen ƙalla. Sannan sai duk wani aiki in ba zikirin Allah ba to shirme ne. A duniya mal'unatun illa zikirallahi wa ma walahu la khaira fi ma siwahu. To wannan shine zai faɗa maka ga yadda zikiri ke zama sarmadi a jikin ɗan adam. Man asha ala shay'in mata alaihi. Duk wanda ya rayu akan abu zai mutu a kansa. Wa man mata ala shay'in hushira ma'ahu. Duk wanda ya mutu akan abu za ta da shi da abun. Kaga zikirin Allah yana daga cikin abin da ake iktisabi da shi duniyan ukura. Ba ana zikiri a lahira don ibada ba ne, a'a, hutu ne, kamar numfashi ne. Ɗan aljanna yanayin zikiri a lahira ne ba a babin ibada ba, a babin numfashi. Yadda kake numfashi a duniya, to in ka zarce ka koma lahira, to wannan alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah shine za su zama numfashinka a lahira. Allah ka samu dace. Wa qala Abu Sulaiman Darani, Abu Sulaiman Darani ya ce inna fil jannati qi'anan, akwai ma'auni ko kwanuka a gidan aljanna. Fa iza akhadha zakiru fi zikri, idan mai ambaton Allah ya fara zikiri, akhazatil malaikatu, malaiku da su fara fi garasil ashjari, za su dinga dasa bishiyoyi. Farubbama ya kifu ba'dul malaikati, zai iya yiwa mala'ikun wasu da su tsaya, zai qalu lahu, sai a ce musu lima wa qafta, dan me ka tsaya? Fa ya ƙuda ce fatara sahibi, mai zikirin ya tsaya. Fatara sahibi bi ma'ana ya yanke zikirin. Waƙala dama zikiri duk kullum ƙa'ida, in ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ai gina aljanna ake da kalmar la ilaha illallah, gina aljanna ne. Idan ka tsaya aiki ya tsaya, idan ka jona aiki ya ci gaba.
Idan ka tsaya, aiki ya tsaya. Haka aljanna take ginuwa. Eh, haka aljanna take ginuwa. In kai la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Shi kuma ana dashen aljanna ne, shi kuma dashe ne. Eh, irin gida in ana son a ƙayantar da shi ana masa dashe ko? Eh, na irin itacen da kake so. To da shi kuma za a kewaye gidan wajen ganinka da wajen shaƙatawanka da sauransu. Ba ai lambu ana kiransa aljanna. Eh, lambu wurin da zai kore shar ya ɗauke ma hankali, ai ana kiransa aljanna. To haka ne. Eh. Wa qala Hakim Tirmizi, Hakimu Tirmizi ya faɗa, zikirullahi yartabul qalb, ambaton Allah yana sa zuciya ta yi taushi, wailinahu yana sa zuciya ta yi daɗi kuma ta yi taushi. Faiza khala anil qalbi, idan mutum ya wofantar da zuciyarsa, asabatu hazazatun nafsi, kaga ai wancan magana kenan ko? A cikin zuciya, zuciya tana da ɗakuna guda biyu, ɗaki ɗaya zikirin Allah, ɗaki ɗaya mutum, eh, shidan ɗakin. Idan mai zikirin Allah, idan ɗakin zikirin ya motsu, duk zuciyar duniya tana da wannan ɗakunan guda biyu. Wannan babban mutumin ne a ciki, wannan kuma zikirin lahi ne a ciki. Idan mutum yana zikirin Allah, yana zikirin Allah, to shaiɗanin sai ya natsu, ba zai iya taharruki ba, ba shi ba samun nasara. Idan kuma bai yi zikiri ba, shi shaiɗanin shi kuma zai yi fawarin a kansa. To lokacin shine wannan gurin yake magana, hazazatun nafsi wa naru shahawati. To lokacin zaka ga garizar sai ya tashi, shaiɗan ya yi fawa, ya yi rinjaye a kan ɗakin. Allah ya kiyaye. Faƙasa waye bisa, sai ya zamo ya ƙeƙashe, ya bushe. Ƙasa waye bisa, ƙasawa kenan. Ya bisa kuma ya bushe. Ga bushewan zuciya ma yana da abu biyu ko? Taurin rai na rashin imani shine ƙasa. Ya bisa shiga matsewa, ba wani abu a kai. Allah ya kiyaye. Wamtana atil a'da'u min ad-dati, shikenan sai kaga zuciya idan haka ya faru, to sai zuciya kuma ba za ta bi Allah ba, ba za ta bi ba. Duk abin da za a yi sai a yi kenan ko? Allah ya kiyaye. Wa qala Madayin Tilmisani, Madayin Tilmisani ya ce, a qarbu rihlata, mafi kusancin tafiya, ta kunu lil muridi, wanda za ta kasance tafiyar da za ta tafiyar da matafi shine muridi, shine ya ce a zikiru, ambatan Allah. Eh, zikiri yana tafiyar da muridai. Waƙala sai ce, wala yasilu ahadun, babu wanda zai isa ila hadaratul ilahiyya, ba wani mutumin da ya isa ya riski hadaran Ubangiji illa bi zikiri, sai da zikiri. Eh, zikiri shi yake sa a buɗe fada, shine amfanin karanta ɗariƙa. Kaga Al-istighfaru na farko mutum zai karanta ɗariƙa zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Ko ai da shi ake na farko tukuna, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. To niyyar na wata lazimati as-sabahi iktida bi tariqati Shaykh Ahmad Tijani misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. To ai idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to ka zo ne za ka yi wani aiki, Allah ya kawar maka da dukkan wani shaidani, ba za ka iya ba. Shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Domin babu abin da ya kai shaidan hadari, babu abin da ya kai shaidan hadari. To Allah ba zan iya ba, riƙe mun shi. Shine a'udhu billahi da yake yan an a'udhu billahi aka yi Fatiha, sai a yi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To shi astaghfirullah shi kuma aikinsa a jikin mutum shine wanka da sabulu, wanka da sabulu. Saboda ai istighfari yana cin zunubi ne, datti ne, ai zunubi datti ne. To wanke shi da ruwa da soso da ruwa da abubuwa, ai ana cire abin da ke jiki ne. Shine ma'anan astaghfirullah, shine at-takhalli, at-takhalli. Sannan sai salati wa annabi, salati wa manzo Allah. Shi kuma bayan ka wanke jikinka, to abin da yake sa ka, ma'ana yana taimakonka ne wajen ado. Za ka sa sutura, sutura da ka sa shine a tahalli summa tahalli, sai ado. To in kai ado, me ya kamata ka yi? Ina a bayan gida kake, da ka fito ne, haka ne. In a waje kake, za ka fita waje ne. In masallaci za ka je wajen wani ne. To ka je wajen fada Rabbul Izzati. To baya yiwuwa aka je wajen Rabbul Izzati illa bi zikrillahi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shine ma'anan duk lokacin da ka karanta ɗariƙa, an gyara ka, nuna maka hanya, ka san abin da ake nuna ma kenan. Shine ka san abin da ake nuna ma kenan. Ba kowane mutum ne ya san hakan ba, gashi kuma yana yi, amma kuma bai san abin da yake ba kenan. Kuma ba wanda ya isa ya zo ce a ai ba haka ba ne, an canza ko a canza, babu shi. Saboda manufan kenan, ko kai ka sani ko baka sani ba, wannan shine manufan da ake da shi da kai. Saboda haka me laifin wanda ya ce ka zo ka bi Allah har a kafirta shi? Zalunci ne. Allah kiyaye. Wala yasilu ahadan ila hadratil ilahiyya illa bi zikri. Ba wanda zai isa hadaran Ubangiji sai da zikiri. Wa qala, ya ce ma damat askaruhu, ma damat askaru, in zikirinsa wannan shine zikiri, safat asraruhu, to sirrinsa zai tsarkaka. Wa kana fi hadratillahi ta'ala qararuhu. To ina ne zai koma? A cikin hadaran Ubangiji zai samu matabbaci, mazauninsa, za a yi masa mazauni a fadan Ubangiji. Wa qala Sikki, Imam Sikki ya ce, kullu man tasahala, duk wanda tasahala bil gaflati, ya ɗauki rafkanuwa ba komai ba ne, walam takun alaihi ashaddu min ad-darbi, ya ɗauki gafala bai zamo duka duka ne fiye da dukan takobi ba, fa huwa kazimun, to magaryaci ne. Ka ɗauki rafkanuwa ba komai ba ne, Bayan Allah ya ce wala takun minal gafilina, sai ka zama gafalallen, kuma sai ka ɗauki gafalan ba komai ba ne. To in har ka ɗauki gafala ba komai ba ne, to abin da zai faru, ashe duk wanda bai ɗauki bugun takobi a jikinsa a sare shi da takobi wani abu ba ne, to maƙaryaci eh maƙaryaci eh saran takobi ya zama ba komai ba ne a gurinka, to ƙarya kake. In an sare ka za ka ji. Shi ne ma'ana. Kar ka ɗauke shi tasahuli ne, kar ka ɗauki abin ƙasƙan ba komai ba ne. Na haka ne. La yaji'u minhu shay'un, ba wani abin da zai zo masa duk wanda bai ɗauki hakan ba. Fi dariƙi, a cikin dariƙa dole kaga ya tashi daga baccin gafala shine ke sa mutum ya karɓi dariƙa. Tashi daga baccin gafala ai shi yake sa mutum ya gane ya kamata yanzu in ƙara aiki da istighfari da salati wa manzala da la ilaha illallah. In ko baka san haka ba, to lallai mucece ma ya fi ka. Eh ba mahadi a mace kawai mutum yake. Allah ya kiyaye. Faqad qala Shehu Abu Mawahib Shazili, Shehu Abu Mawahib Shazili ya ce, idza taraka al-arifu zikra nafsan aw nafsaini qayyada Allahu lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Idan arifi ya bar zikiri numfashi ɗaya ko numfashi biyu, to Allah ya hukunta shaidan zai zamo zai mai a kujeransa. Zai mai, kaga sara lahu shaidanan qarinan. Eh shi yasa suke cewa akwai najma yana ga bizikrillahi law hajaba ni rasulullahi darfatu aini. Da manzo Allah zai buyan mu darfatu aini ma dattu nafsi min almuslimin. Ai saboda wannan saurin shedan ne, saboda saurin ne. Shi yasa ya ce arifu, ba kowa da kowa ba, arifu yake magana. Baya yiwuwa a samu lokacin da arifi baya zikirin Allah, ba zai yi ba, dan faɗuwa ne.
Da za mu yi da zikirin ƙalbi ko zikirin.
Dama ai ba zikir, ai zuciyan inda aka yi mata wannan aikin to ta tafi, ta tafi daiman. Ai Allah take, kowane abu za ka tuna Allah, ko me ka gani za ka gane Allah. Za ka gane Allah a ciki. To shi yasa ko me za ka fahimta, to wannan ganewan shine zai sa ai zikirin kenan. Amma zikirin ya riga ya tafi. Shine arifi. Na'am. Wa ma gairu arifin, in mutum ba arifi ba ne ka gani, fa yusamiha misal zalika, a shi za masa musamaha, bai kai ai gurin da ya kai ba. Saboda kowa aikinsa daban. Ai wanda ya san gwamnati idan ya saba mata, to ana ƙara mar shekara akan wanda bai san gwamnati ba ya saba mar. Dan hukuncin da za a yi wa soja ba yi wa civilian, ba yi wa. Saboda tashin hankalinsa ai ba daidai ba ne. Ai haka abubuwan suke tafiya. Gashi nan hukunci ne, amma kuma kowa da irin ninkin ba ninkin. Yanzu ko ɗan damben misali wrestling, ko ɗan boxing misali, a hukumance baya faɗa da mutum ɗaya sai irinsa.
Sai irinsa. Domin in bai yi haƙuri ba, idan aka gane ya yi faɗa da wani ba irinsa ba, to ana ninka masa azabansa ai. Haka ne. Ana ninka masa azabansa, dan ba iri ɗaya yake da sauran al'umma ba. Amma akwai adadin mutanen da zai faɗa da su. Amma ba shi da mutum haka su yi faɗa ba, dole zai yi haƙuri. To haka irin wannan hukuncin yake tafiya. Sai dai illa an yi alijahu, sai dai an tunkare shi ne za a halaka shi, wannan zai kare kanshi. Zai kare kanshi wannan ko ta koya. Ba zai zamo ya ce a ai a ba zai ba, zai kare kanshi. Addini yana da tsari, komi ya rubuta ya ajiye, sai dai in kai ne baka sani ba. Kuma kullum na yawan magana irin haka, rashin saninka baya zama hujja, ban sani ba, a rashin saninka baya zama hujja, sai dai ya zamo maka ƙarin dalili waye hana ka neman sanin. Yanzu in kuka lura, wannan aiwan wai ne, ko? Kaga an yadda New Market tuntuni dama gangaranta da tafiyanta da zuwa ba waye ba ne, amma daga Amigo Junction ka haura har masallacin Juma one way ne, bai kamata ka bi ba, sai dai ka zo. Daga nan kuma ka gangara har ƙasa, shi ma bai kamata ka canza ba, wani ya zo ba. Amma da Allah ka gani an sa alama? Ba alama. Amma in kuka zo kuka yi karo, ana yin karo a nan gurin, ana zuwa aka ce za a tambaye shi ai one ne, ko da kake za a ce ai one way ne ka bi. Misali sai wani haura ta Nuyara. Eh, to in motar ta yi karo ko mashin da mashin suka yi karo, to automatical abin da za a fara kamawa, me yasa bai sani ba? Bai sai ya ce bai sani ba ne. A dama haka aka yi gurin. Haka aka yi gurin. Eh. To kaga ashe kowane abu yana da buƙatan in baka sani ba, za ka shiga cikin garari. Kuma da yawa yara ma wanda aka haife su wajen shekara 20 ba san wawaye din ba. Ba su sani ba. Suna ganin kawai yadda sai mutum ya dinga azabtar da gudu wanda duk hanya ɗaya gashi nan dai irin wayannan duk suna nan, Allah ya kiyaye. Da shi yasa mutum yake shiga ƙofofin Allah bai san ma yayi ba, to me zai kubatar da kai ba yawan istighfari ba? Allah ya kiyaye. Wala yukhazu, ba wanda za a kama illa bi misli darajataini, sai wanda yake da irin wannan misali na darajoji guda biyu, aw zamanin ko zamani, aw zamanaini ko zamanai biyu, aw sa'atun ko lokaci, aw sa'ataini ko lokatayya, ala hasbil maratib, gwargwadon mutum. Waƙala ya ce, man nasiya zikira, duk wanda ya mance bai yi zikiri ba, faƙar kafara bihi, to ai ya kafirta da zikirin ne. Eh, shi ka kufuru a nan ba kowane kufuru ba ne na fita daga musulunci kuma. Gai, larabci. Hatta iza a jabal kufaru nabatuhu, ko ka gani alkufaru an kira manoma da kufaru, amma ba kafirci na fita daga musulunci ba ne. Akwai kufurin nemati. Yawa, To duk ana kiransa kufuru, gafala a nan sunansa kafirci. Eh, gafala ana kiran shi da kafirci, amma ba kafircin fita daga musulunci ba. Eh, amma sunansa kafirci. Eh, wa amma bi ni'mati rabbika al menene a tuhaddisu bi ni'matillahi wa tarkuhu, ka gani ko? Kaga kufurun ni'mati ne, ba kufurun na fita daga musulunci ba ne. Na'am. Kama sabata fil habari, kaman ya zo yanda ya zo cikin labari, kala wa hadha nisyanu, wannan mantuwa yutlaqu ala nisyan li ghaflati jahli billahi ta'ala. Ka gani? Ana masa idlaqi akan gafala na jahilci da Allah, wal ishraku bihi, ya kaman yayi shirka ne da Allah. Wa ala nisyan li ghaflati, akwai kuma nisyanu na gafala na irad anil haqi, ka gani? To wannan shine bala'i. Yawa, akwai na gafalatul jahali, gafalatul jahali daban da kuma nisyanul gafalatul jahali. Akwai nisyanul gafalatul iradi, na sani ba zan yi ba ne, na sani amma ba zan yi ba. Wannan ya fi bala'i, wannan shine yake fitar da mutum daga musulunci. Eh. An alhaƙi wa tsariƙihi, ba zan bi ba, wa kilahuma mazmumun, dukka an zarge su. Eh, an zarge su, amma wannan shi yake fitar da mutum daga musulunci. Wannan ko ba fitar da mutum daga musulunci, sai dai ya zamo murakkabi. Allah yake. Wa qala Sayyidi Ibrahim al-Matbuli, Sayyidi Ibrahim al-Matbuli yana cewa azzikiru, shi ambatan Allah, asra'u fil fatahi, shine fi sauri wajen fatahi, min sa'iril ibadat, akan sauran ibadu. Sauri yanzu nan a buɗe maka ƙofa, to da zikiri. Wa ƙala ya ce innal haqqa ta'ala, domin shi Allah la yaqribu abdan ila hadratillahi, babu wanda, ba wani bawa da zai tunkari halaran Ubangiji illa inista haya min haqqal haya'i, sai Allah ya ji kunyansa. Ya zo ka ka tasan mafadan Allah, Allah ya koma da kai, a Allah yana jin kunya. To saboda haka ake samun Isra saurin. Wala yasihu lahu, bai inganta an yi sahaya kazalika illa an hasala lahu al-kashf, ba za a ji kunyansa ba sai an buɗa masa, warafa al hijabu, a ɗauke masa hijabi, kaga zai riski abin da ake nema kenan ko. Wala yasihu lahu al-kashfu, baya yiwa a ɗauke ma mutum hijabi, kashafi baya yiwa a ɗauke masa hijabi illa bin mulazamati zikri, sai dai ya riƙe wuta yana kiran Allah. Zikirin Allah shine yake kai mutum ga haka. Waƙala ya sake cewa Ibrahim al-Matbuli, wala yasul li ahadin maqam al-ikhlas, babu wani mutumin da zai riski maqamul ikhlasi al-kamili shike illa bi zikri, sai da ambatan Allah. Kabarinsa yana Iskandariya, na je na ziyarce shi. Ibrahim al-Matbuli da Ibrahim Adahama, duk kabarinsu yana nan a kusa da ruwa.
Ina ƙa'ida.
Da Ibn al-Ata'illah Iskandari, duk kabarinsu kaje?
Na je Iskandariya amma ban je Rabin
A duk na je kabarinsu da wannan
Rabin.
A ba Shazili ba. Ibrahim Lamatuguli, Ibrahim Adama, shi Ibrahim Lamatuguli ma na ganin shi da mahaifiyarsa ne, kabarinsa da mahaifiyarsa ne. Da Shakautu ila wakiu, shi ma kabarinsa a nan ne, amma duk wajen area ɗaya ne, anguwa ɗaya ne duk kabarinsa yake. Allah ya ba mu albarkacinsu. Fa inna awwala man yatajalla lil abdi, farkon abin da ake yin tajalli wa bawa, idza ishtagala bi zikri, idan ya shagala da zikiri, tauhidul fi'li lillah. Mutum zai kaɗaita aiki, tauhidul fi'li lillahi ta'ala. Idan mutum ya kaga dukkan aiki zaka gane daga Allah ne. Haka tauhidi, kaga in mutum ya shagala, in yaro aka wanka marmari, me yake cewa? Wayo wayo Allah na, wayo Allah na. Ya san ba mai mari sai Allah, amma bai sani ba. Idan mutum ya yi tsuntuwa, me yake cewa? Allah ya bani. Ko ba haka ba ne? Amma shi bai ba tamyizin bambance wannan aikin da wannan aikin. Liman, alhamdulillah, madalla. Ya babu tamizi na bambance aikin, amma zai dinga fada aikin ne zai gani. Kaga da aikinka da mai aikin, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Eh, wa ma ta'maluna. Eh, kaga duk aikin da zaka yi, duk da aikinka da mai aikin, da aikinka da aikin da kai, duk Allah ne yi ku. To wannan tauhidul fi'li, amma ba kowa ne yake gane shi ba. Eh, ba kowa yake gane shi ba. Komi in ya faru zaka ga an jingina shi, an yarda a jingina shi a wajen Allah ne. Allah ne ya kawo a lokacin ya gane. Mutuwa ne Allah ne ya kawo, menene Allah ne ya kawo, duk tauhidul fi'li, ta aiki. To wannan yana daga cikin farkon aikin da mutum zai gane in ya gane riski Allah. Fa idza tajalla lahu tauhidul fi'l lillahi, idan aka samu tauhidul fi'l ya zamo ka samu tahlilinsa, subhan harajal kashfa, zai fita cikin kashfi, wa yaqinan, ya samu yaqini an sahwi, gabar rafkanuwa. Kaunul fi'li lahu, ya san aikin nasa ne, ba na wani ba ne. Kowa ya san ai yanzu ai za ka bala'in ya faru, wani ai sai ya yi gudu tukuna sai gane Allah ne fa. Eh, wani sai ya ji jiki tukuna sai gane in ban da Allah ba wanda zai wannan, sai ce to aikin Allah ne. Amma da bai san aikin Allah ba ne, yana ganin kamar aikin kansa ne. Eh, to da yawan lokaci wannan shine ake tattara mutum ya zama aikinsa ya riski a ainul muradi, sai fi gane Allah. Na wa haraja aidan an talabi sawabi alaihi, kaga daga nan zaka ga baka neman Allah ya biya ka, balle kai. Daga nan ne in ka gane la haula li wala quwwata, wannan shine insilabin fa. La haula wala quwwata illa billahi. Ka gani, babu ƙarfi babu dabara sai to in ka gane haka, ka san aikin ba ƙarfinka ba ne kenan fa, kai abin da kai ba dabararka ba ne kenan, abin da kake faɗa kenan. To in ka gane ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne abin da ya bijiro maka, to kaga ka san ba kai kai ba kenan, ba aikinka ba ne. To ya rage maka, dole ka bar girman kai, ka bar ujubu, ka bar riya. Dan aikin lafi'luka ba aikinka ba ne, a aikin wani an maka ne. Saboda haka shi sufanci yana neman ya za ka yi ka jonu, ka gane aikinka ba naka ba ne, ka gane aikinka na Allah ne, to za ka fita daga riya, za ka fita daga girman kai, za ka fita daga ji da kai, za ka fita. Eh, an gane? An ji? Duka biyu? Yana da wahala ne, saboda mawazin mizani ne, in baka samu ma'auninsa ka tafi da shi akan yadda yake ba, to za a faɗi. Allah ya kiyaye. Wa qala Sayyidi Ali al-Khawas, Sayyidi Ali al-Khawas yana fada bi mawadawamati zikri, dawama akan zikiri, tuhumadul amradul badiniya. Ka gani? Eh, yawan zikiri, dawama akan zikiri shi yake kashe cutan ciki cikin zuciyarka. Eh, ba fiɗa ba, a ba fiɗa za a maka in kai maƙaryaci ba ne, ba fiɗa za a maka in kai mai riya ba ne, ba fiɗa za a maka in kai mai ujubu ba ne, ba fiɗa za a maka in kai mai girman kai ba ne, a'a, ba fiɗa za a ma dan kana zina ba, a'a, istighfari da yawan zikiri shine zai kashe su. Ƙwayan da za a baka kenan, salati, istighfari. Wannan shine. To kaga tuhumadu amradul badin, rashin lafiyan baɗini, kaga in kurji ne ya fito maka za a ce a yanki. To amma kurjin zuciya fa, ƙarya, yi da wani, zina, duk wani aiki da za ka yi irin wa'innan wanda zuciya ce take tayarwa, to yawan salati da istighfari shine ke kashe shi. Wanda sai ka ce to ai akwai masu yi yawan salatin kuma suna istighfarin suna fasikanci, ya ce inda ba sa yi da haka da bala'in ya fi haka. Haka abin yake. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Abin da yake kashewa min kibirin girman kai, wa ujubin riya, wariya da riya, wani faƙu da ha'inci, wa su'ul khuluqi da mummunan ɗabi'a, wa hasadin da hasada, wa gillin da riƙo mutum a zuciya, wa hikidin da hikidu, wa hubbu ri'asati da son shugabanci, wa maili litaqabili liyadi ko wal qiyamu bil mahafili da taqabili liyadi, kamo mutum cikin lamari wanda ba halal ba, da kuma qiyam fil mahafili, neman tsayawa kai ne shugaba a waje kaza. Duk wannan cuta ne na baɗini. Duk kaga in aka raba ka girman kai, jiji da kai, riya, munafunci, mummunan ɗabi'a, hasada, riƙo, ƙulli, son shugabanci, duk wayannan aka raba ka da su, anya ba a taimake ka an raba ka da cuta masu yawa ba? To wannan shine Allah yake cewa walau anna katanna alaihi an qutilu anfusakum aw khuruju min diyarihim ma fa'aluhu illa qalilan. To wannan qatalu nafsin da ake nufi ba wai qatalu nafsu, a nafsul amarata bisu'i ne. Ka kashe zuciyarka, wayannan ɗabi'un ne duk gabaki ɗaya suna tare da zuciya ne, ba a fili suke ba. To wayannan kuma su suka fi komi a zalzala. Eh, duk wani bala'i yana cikin zuciya ne. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fi kulli jasadin mudaghatun idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala sai ce wa hiya al-qalbu. Kaga an dunkule ne.
To menene zuciya ita take sa ƙarya, zuciya ita take sa yanci, zuciya ita take sa hasada, zuciya ita take sa girman kai, zuciya ita take sa hikidu, zuciya ita take, duk zuciya ce. Shi yasa can wannan maganar da muka yi a matakin farko, zuciya tana da abu guda biyu ne, gida ɗaya ambaton Allah, gida ɗaya shaidan. Gida biyu ne a cikin zuciya. Idan zikiri yana motsuwa, to shaidan baya iya motsi. In zikiri ya yawaita, shaidan baya iya motsi. Idan kuma mai zikiri ya rafkanwa ya yi bacci, ma'ana ya daina zikirin, to shaidan kuma zai yi ƙarfi. In ya yi ƙarfi zai dinga lasa, zai dinga ba da ajiyoyi. Shine inna shaidana yadkhulu fi majar ibn adama. Inna shaidana yadkhulu ibn adama majar dami. Shaidan yana shiga jikin ɗan adam duk hanyar da jini ke shiga. Duk ko ta ko'ina zai kai masa ko ya ajiye masa abin da yake so a yi. Ya za ka yi ka san wannan ba sufanci in ba yi riko da hannunka ba? Ya za ka yi? Sai ka zauna kawai gaho kana nan kamar mutum amma sha-sha-sha, ba wani abu. To ba zikiri kenan, Allah ya kiyaye. Dole mutum bai amfani da masana Allah ba, gaskiya kullum Allah ya kiyaye dai kawai. Wata ƙaɗa alhawatir shaitaniya, to daga nan ne haɗiri na shaiɗan, haɗiri na shaiɗan. Kaga akwai shaidaniya, akwai nafsaniya a cikin haɗiri. Shi haɗirin nan a kowane rana mutum yana tunani 70,000 duk kwanan duniya, awa 24 sai kai tunani 20,000, na 70,000. 70,000 ɗin nan akwai na nafsu, akwai na shaidanu. Kai, Allah ke yi. Kaga in kana bacci ma kana tunani. Wannan shine ke baka ka susa jikinka, ka gyara kwanciyanka. Wannan tunanin dole sai ka yi 70,000 duk kwanan duniya, sai ka yi 70,000. To shigan ofis ɗin akwai manyan mutane a ciki, nafsu da shaidanu. To yaya za ka yi ka iya tare wannan ma dama ka samu malamin da ya yi maka nuni ka san akwai abu kaza na tare da kai ba? Bam yana tare da kai, kana ta yawo, kana ihu, kana cewa ku ne lafiyayyu. Ai bai yi ba. Watan kadila hawatir shaitaniya, sai ka yanke hadiri na shaidan. Wata da'afu hawatirun nafsaniya, ka raunana hadiri na nafsu. Wa ƙala, sai ce da me ake? Yace bin mudawamati zikri. Yawan zikiri shine duk wa'innan za su kauce. Yazulul gam, zikiri yana kawar da baƙin ciki na zuci, walham yana kawar da baƙin ciki na fuska. Zikiri alwaqi'ani linnasi, wanda wannan suna afkowa wa mutane fi hazar dar, a wannan gidan. Fa innal hamma wal gamma, domin baƙin ciki na zuciya da na fuska, fiha duk a duniya ne. Innama huma su kuma suna faruwa ne bi qadar gafalati anillahi, gwargwadon yanda ka bar Allah, karab kana ga Allah. Shine wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali, sai ce wala takun min al gafilina. To wannan gafalan shine hikimar ɗariƙa, ka yi lazimi da safe, ka yi lazimi da la'asar, Ka yi lazimi da daddare don ka fita daga cikin wannan illan ne aka ce mana kafirai. Sai kuma a nemo waye musulmin. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Fala yalumanna al-abdu, bawa ba zai zargi kowa ba illa nafsahu, sai dai kansa, domin ba a yi ka an ce kun aliman au muta'alliman, ka zamo malami ko ka zamo mai neman sani. Kun aliman au muta'alliman au sa'ilan, wala tukun rabi'a tafatukun min al-muhlikin. Ka zamo malami ko ka zamo mai neman ilimi ko ka zamo mai tambaya, kar ka zamo na huɗu. Wannan sharadi ne manzo Allah ya bayar. Tunda baka zama malami ba, ka zamo almajiri, kaga kana process ne, kana kan hanya neman sani. Amma duk ka'idanka na duniya na neman duniyanka ka sani. Duk dokokin da ke ofis ɗinka saboda ana baka kuɗi a duniya ka sani, ka kiyaye. Har lattin zuwa ofis ɗin ka je ka sani, domin ka je ba mala'iku ne ke rubuta maka ba, da kanka za ka rubuta na zo so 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 time. Kana kaucewa daga barin time ɗin da wanda ya fara yi a gabanka an san time ƙarfe nawa ya zo, ba halin ka zo sai an baka takarda saboda sanin duniya na turawa. Amma masallaci ina ke sama? Wa ke sama takardar zuwa masallaci? Babu. An barka da Allahnka, ka gane. To wannan na duniyan da ka shagala da shi, to da shi ne kuma Allah zai kama ka. Sai a nuna maka, to ai ga wannan ka sani. Me yasa ka shagala ka bi Allah ta ɓangaren duniya don ka samu, amma baka bi Allah ta ɓangaren sa don yi ka samu a hannunsa ba? Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Akwai tashin hankali, Allah ya kiyaye. Iza taradafatil alaihi al-gumum, idan bakan ciki suka ninninku da bakan ciki na zuci da na fuska, fa yana zalika, wannan innama huwa juz'un, wannan yanki ne bai kadar iradi anillahi ta'ala, wato me yadda ya kauce ya kau da kansa ga Allah. Allah ke, Allah ke. Faman arada dawama surur, duk wanda yake son ya dawo da farin ciki, falidawum ala zikrillah, ya dawoma cikin ambaton Allah. In dai mutum yana son ya dawoma cikin farin ciki, to ya dawoma cikin ambaton Allah. Wa qarqana ba'dul muridina, da yawa akwai wanda hakika sun yanke tunani daga cikin ba'dul muridina bi majalisati zikiri, da zama a wajen zikiri sabahan wa masa'an, safiya da yammacin nan da ake magana. Ai wannan shine tushen ɗariƙa. Ai ya yi walazina amanu uskurullah zikiran, ba haka Allah ce ba? Ya yi walazina amanu uskurullah zikiran kasira wasabbihuhu, sai ce bukuratan wa asila. To wannan shine fonda tasbihi safiya da yammacin nan. Istighfari 100 da safe mu a dariƙan Tijaniya, salat fati 100 da safe, la ilaha illallah 100 da safe. Kaga ba za ka zama daga cikin gafalallu ba. Sannan akwai lasar. To zunubinka na safiya wanda ka tattaro ka ebo zuwa yamma Allah ya gafarta maka. Zunubinka na yamma zuwa gari Allah ya waye an gafarta maka. Abinda fa ake wanke ka da shi kenan. Abinda ake wankewa da shi kenan. Ba wai an ce mutum a saboda ina istighfari, ina salati wa manzo Allah, ya kamata in shiga yin zunubi ba. Ba wannan ake nufi ba. Zunubin ma wanda ba ka ma san kai kana yi din ba kuma kana yi. Saboda jahilcinka ya yi rinjaye, baka san yadda ma za ka bi Allah ba. Dan yanzu ɗimuwa yadda mutane suka ɗimauce kaf gaba ki ɗaya hankalinsu akan duniya ne. Kaf illa ƙalilan minhum. Har malamai. Eh, duk sun shiga rigan ɗimuwa. Sun kama duniya. Eh, sai ka ga malami gashi nan amma gaba ɗaya boko ne tunaninsa. Wai in ɗansa bai yi boko ba to yana ganin ya halaka. Yaron ba zai kai ba. Kuma aka wanke sai aka ɗauki alƙur'ani sai ya zamo kai in ka haddace alƙur'ani wai an ɗauke ka illiterate, wai jahili. Ka ji iskanci. Ka haddace alƙur'ani fa, amma an ɗauke ka wai jahili, wai baka iya rubutun boko ba, baka iya boko ba. Aka juya abin sai kuma aka karɓa. To wannan ai kaga bala'i ya faru. Eh, wannan nurani ne, wannan zulmani ne. Wannan nurani ne, wannan kuma zulmani ne. Boko zulmani ne, sana'a ce ta duniya da mai karatun boko da ɗan kasuwa da ɗan gwangwan duk ɗaya ne in suka samu kuɗi, duk aiki ɗaya ne. Abin da ya rage musu kawai su yi aikin da za su samu Allah. Duk ɗaya ne, amma nurani shi duniya da lahira ne, ba duniya ba ne. Duniya da lahira ne. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Amma al-gaflati anillahi fi ma bainahuma tsakaninsu, wa hatajju bi hadisin, ya kafa dalili da hadisin iza zakara al-abdu rabbahu, ka gani idan bawa ya ambaci ubangijinsa awwalin nahari sa'atan, farkon rana awa ɗaya, kaga ai wuridinmu na safiya kenan ko, wa akhirun nahari sa'atan, shi kuma ƙarshen rana awa ɗaya, gufira lahu ma bainahuma, za a gafarta masa abin da ke tsakaninsu. Haka hadisin ya zo. Izil magfirata, domin shi gafara la turqa fihi ma, ba a hawa ciki ko wa nihayatuha, nihayata an talhaqa al-muznibu bima la yuznibu zalika zambi, shine a sha a riskar da mai zunubi, a share zunubin ya koma bashi da zunubin. La innaha talhaqahu biman yaf'alu da'ati, ba wai za ko ba komai dai zunubinka ya cinye laifinka, zunubin da kai, aikin da kai ya cinye zunubin. Ko ba a rubuta maka ka ƙara lada ba dai da ka koma wajen Allah lafiya. Eh, a ce ka zo wajen Allah ba zunubi, ai ka tsira akan ka zo wajen Allah da zunubi, ka yi baccin gafala, ka bar abubuwan ka su tafi a haka. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Fafam, ka fahimci haka. Wa muradul qaumi, abin da ake nufi da bawa, dawamu taraki ma al anfasi, dawamu taraki yana hauhawa ne da anfasu fi fil maqamati, cikin maqami. Wa ma zalika, tare da wannan, fala yarawna annahum qamu bi zarratin wahidatin min wajibi haqqillahi, ba sa ganin sun tashi bi zarratin wahidatin, ko da ƙwayan zarra guda ɗaya ne, min wajibi haƙƙin Allah, su ce sun ba da haƙƙin Allah, kama huwal ma'ruf inda ahli tariqa. Wannan ba wani gadara da za ka yi ko ɗaya ka ce wai aikinka ne ya sa Allah ya maka kaza. Ina ma utitu ala ilimin min indi? Ai, wato dan ilimina ne aka yi min kaza, dan to da shi yasa sai na Aliyu bin Abi Talib ba babu sufanci ce yana nafila sai nafila raka'a 100. Da ya nafila raka'a 100 sai ya yi magana, sai ce na yi nafila raka'a 100 jiya. Sakta misluka ya Ali, kaman kai ma, ma'ana kaman kai ma, kaman kai ma, wato ma'ana yayar yake kenan. Sai sa ka taɓa ganin wani yayar da aikin waninsa? Ka taɓa ganin wani yayi riya da aikin wani? Ai ba aikin ba nawa ba ne, ai Allah ne kawai jona ne kawai na yi aikin. Yasa wasu suka yi bacci kuma ba su yi ba. Eh, saboda haka ba aiki na ba ne, aikin mai kayan ne Allah. Nan shine kawai rujuul asli, shine abin da ake nufi. Ka gane ba wani abin da za ka yi ko don burge, duk wani abin da ka ga kayi, duk wani abin da ka ga kayi, kar ka yi tsammanin kai ne kai. Wallahi tallahi an saka ne kai, wallahi tallahi. To wannan shine in ya fara bugawa sai mutum ya rikice, sai ya koma har ya ce, to ko da sabawan Allah ne ma, ai su Allah, ai Allah ne, haka ne, gaskiya ne, Allah ne. Amma za ka ji jiki, saboda ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ma asabakum min khairin fa min Allah. Haka abin yake zuwa kan. Saboda haka mizanin abun dole ne ka gane dan ka zauna da Allah lafiya. Idan mutum ya ki zama da Allah lafiya, yayi yadda yake so, to kuma shi ma zai haƙura Allah yayi yadda yake so da shi. Eh, Allah ya rufa asiri, Allah ya taimake mu. Anan za mu tsaya. Eh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر بدار الذي صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. اللهم صل على سيدنا. الحمد لله. ها.